Najeriya sun mata tambaya, sai da ya faɗi sunan Yarabawa guda uku, yace su za su amsa wannan tambayar. Ya kasa amsa tambayar fa. A tambayar ma fa sai da imana kabilanci, ya faɗi sunan Yarabawa da sifika da sunan mutanen sa Yarabawa guda uku, sannan ya faɗi ɗan arewa guda ɗaya, yace su amsa tambaya fa. Sai da yana London, kowa gashi bidiyon yana gani, duk duniya ta gani. Yace ba zai iya amsa wannan tambayar ba, amma ga wani bai rabe dan uwansa ya amsa, ga kuma wani bai raba dan uwansa ya amsa, ga wani bai raba ma dan uwansa ya amsa. Sannan ya faɗi sunan ɗan arewa guda ɗaya, shi ma ɗan arewan wa? Ɗan arewan Nasiru El Rufa'i, waɗanda ba al'ummar su bace a gaban su. Nasiru El Rufa'in da ya to da bai san inda zai je ba, duk abin da ya zama a duniya Alhaji Atiku Abubakar ne sala. Amma yau da shi ake haɗu ake yaƙar wannan tsarin, saboda mai su buƙatar su ta biya ni ba su da matsala da su da 'ya'yansu. A ci gaba da kashe mutane, a ci gaba da wulaƙanta al'umman ma arewa. Mu ɗauki dama mu je mu ba Tinubu. Suna rawa, suna London ana rawa, mu nan ana garkuwa da 'ya'yayenmu. Ɗan uwanmu yana kai, ina ga wanda ba ɗan uwanmu ba ya zo. Ɗan uwanmu ma ya yi iya yadda zai iya yi, an kasa maganin abin. Ina wanda ba abin da ya haɗa shi da yankinmu? A arewa ake kidnapping, a arewa ake Boko Haram, a arewa talauci ifi yawa, a arewa marasa zuwa makaranta suka fi yawa, a arewa zawarawa suka fi yawa, a arewa talauci ifi yawa, a arewa tsiya da tsiya-tsiya suka fi yawa. Karayar arziki a arewa take. Duk wani arziki da ka sani yana yankin su. A arewa rashin wutar lantarki take, a arewa rashin ruwan sha yake, a arewa yaro ƙarami ɗan shekara 3, shekara 4, da shi da babarsa suke fitowa kan titi su kwana. Amma yau suka Kabiru Gombe fa wannan za mu suke cewa a zo a ci gaba. Su sun giggina manyan gidaje, babu abin da ya shafe su da talaka. Wai amma wa'annan mutanen su suke cewa mu ƙara ɗaukar wannan damar tamu da ta rage mana, mu je mu kai ta wani gurin. A arewa ake zuwa ai garkuwa da mata aure, ai zina da ita, a kashe mijinta, a kashe yar, su tafi da budurwa, su tafi da 'yan mata, su tafi da zawarawa. A arewa garuruwa suka koma kufai. A arewa ake haɗawa ɗan ta'adda kuɗi. Duk a arewa ake mana wannan abun. Mahallin shahid ɗin kuma duk ɗan uwanmu ne ike mulki. Mutanen arewa, ku gane, ɗan uwanmu ne a kai. Ina mun ɗauki damar mun ba wanda ba ɗan uwanmu ba? Su a yankin su ba a komai. Wutan Najeriya tana yankin su, ilimin Najeriya yana yankin su, harkar alƙalai tana yankin su. Yau chief joji na Najeriya gaba ɗaya ɗan yankin su ne, sifika ɗan yankin su ne, mataimakin shugaban ƙasa ɗan yankin su ne, ministan ayyuka ɗan yankin su ne. Duk wani sakta da ka sani ta harkar kasuwanci, bankuna gaba ɗaya shugabannin bankuna suna gurin su. Mu nan mun zama ƙiƙi juna, sai dai a je a fita da waccan mata, a je ƙarfe 10, ƙarfe 1 na dare, a kashe mutanen gari, a ebe dukiyarsu, a ebe tumakansu, a ebe shanunsu, a yi zina da 'ya'yansu, a kashe mazajensu, a kashe 'ya'yayensu. Ɗayan wannan ba a yi a yankinsu. Yau ta kai matsayin da mace da hijabi tana ebo talge ta je ta ajiye ita da 'ya'yanta su ci. Bai nuna ba, abinci bai nuna ba, ana rububi ana iba. Gashi mun sa duniya ta gani. Har wani mutum ma ya zo ne mana magana wai mi kara. Mun ƙi mi karar, ba za mi karar ba. Alhaji Atiku Abubakar shine. Kuma kullum ina faɗa, a matsayina na ɗan jam'iyyar APC, a matsayina na ɗan kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaba Muhammadu Buhari, wanda na zagaya jiha 36 na yi kamfen ɗinsa, kuma in kuɗi nake nema ko wani abu nake nema gurin gwamnati zan koma. Amma wannan al'ummar ce a gabanmu. Tsari ne, mummunan tsari. Ahmad Bola Tinubu i zama shugaban ƙasa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse muku da Allah maɗaukakin sarki, ƴan uwana ƴan arewacin Najeriya, in ne muku rantsuwa da girman Allah maɗaukakin sarki ɗaya, in ne muku rantsuwa da girman Allah maɗaukakin sarki biyu, in ne muku rantsuwa da girman Allah maɗaukakin sarki uku, idan Ahmad Bola Tinubu i zama shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, ko bayan na mutu ba raina, sai kun zub da hawaye kun yi kuka. Haka faɗe ne namu kuma mun faɗa. Ni ba ɗan PDP ba ne, ni ɗan jam'iyyar APC ne, amma jam'iyyar APC ba alkhairi ba ce. Haka a canja mu a kawo wanda zai zama wa al'umma alkhairi.